Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barkatu. Alin wannan majamu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. To insha Allah, kasancewar muna ƙarshen wata, zai kasance ko wal'alla ko gobe 1 ga wata ko kuma dai jibi. To zan ba mu wani sirri wanda na taɓa ba da shi a nan WhatsApp na kiran ruhani ne a yi magana da shi. Ana yin aikin ne ranar Alhamis ɗin farkon wata na Musulunci. Kaga a taƙaice dai Alhamis mai zuwa za a ke wannan aiki ɗin. Ana yin wurdin wannan suna da ake gani na Shumailai Ɗashin. Ana yin wurdinsa 1000. Ana samun ɗaki ne wanda bai da kowa, babu komai a ciki, kuma yanda babu hayaniya ta mutane. Sai mutum ya yi alwala, ya kasance tufafin mutum da gangan jikinsa da gurin akwai tsarki. Sai ka nemi turare mai ƙamshi kowane iri ne. To ni dai gaskiya da ke nakan yawan yin amfani da turaren Alƙalin Goma, to nakan yin amfani da shi. Sai mutum ya amfani da shi wannan turare yana haya ƙashi, sai kana wurdin Shumailai Ɗashin, Shumailai Ɗashin, za ka yi 1000. To insha Allahu rabbi, kafin ka kammala wannan 1000n za ka ga ruhanin ya bayyana a gabanka. Shi ya kasance ruhani ne wanda ba azzalumi ba, ba mai cutarwa ba. Kada ma mutum ya yi tsammani in ya zo zai samu ko firgici ko wani abu. Sai kuma 'yan uwa waɗanda suna da matsala na mustajaba, wanda na sha faɗakarwa a kai a kwanakin baya, na yi wa 'yan uwa alkawari cewa mutum 30 na musu alkawari zan musu bincike yadda ake gano matsalan da ta sa mutum baya samun ijaba, ko mutum akan dai komai nasa na rayuwa, da yadda mutum za a iya samu ɗaukaka da komai da komai da ci gaba. Mutum 30 na wara, kuma alkawarinsu ya cika. Insha Allahu rabbi, mun sake ba da wata ƙofa na mutum 30 in mutum yana buƙata. Amma wancan ma na faɗa musu bincike ne gaskiya yana da sharaɗi, yana da ƙa'idoji. Akwai abu uku da ake amfani da shi lokacin bincike, saboda ba wai bincike ne ordinary kamar yadda nakan gani akan zuba ƙasa ko a application ko a takarda ko a ina a turo a ce ana buƙatan bayani, a yi ta bayanai wanda alhali ba su ne ke wakana ba. An fahimta? Shi yasa bincike ne mukan yin shi taskaccen bincike wanda kasatan iya shi rayuwar mutum ɗin to akan sa kawai ake yi. In matsalan aure ne, in matsalan jinya ne, in matsalan tafiya ne, in matsalan kaza ne, in ma akan mallakar ruhani ne, in ma yane ne, duka akan bincikawa a ga hanyar da ta kamata a bi domin a samu ijaban abin da ake so. Amma sau da yawa 'yan uwa kashi 90% suna da matsala na mustajaba, sai su yi ta addu'a, baya sa ganin addu'a yana karbuwa. Wasu matsaloli daga su ne, wasu kuma matsalolin sabbaba musu aka yi, wasu kuma min indillahi ne. To in ka san me ya sa maka matsala, nan ne zaka san wani kalan magani zaka nema don ka sha. Alal misali, in kana fama da zazzaɓin typhoid sai ka sha maganin malaria, kaga zaka ji lum, zaka dan ji sauƙi, amma ya ba za ka samu waraka 100% ba. To amma idan ka gane typhoid ne ke damun kafa, kaga za ka hau kan maganin da kake buƙata kenan. An fahimta? Insha Allah mun ba da ƙofa mutum 30 yanzu ma insha Allahu rabbi. Kuma a iya yin magana, sai dai kamar yadda na yi faɗa wancan lokaci, in mutum zai audio kada ya mini dogon audio. In audio ya tsayi gaskiya bana buɗewa, sakamakon wani sa'in ma WhatsApp ɗin ban cika ma hawa ba. Mutum yana iya kira a waya ko kuma dai magana, a dai magana kawai ta WhatsApp ɗin insha Allah, tunda akwai wani yana buƙata za a samu ba a Najeriya yake ba, wani kuma yana buƙata kuma a Najeriya yake. Insha Allah sai an jima. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.